Da 'yan maye, ko kuna zaune ko kuna gefe ko kuna kewaye, mu muna shagali cikin rayuwar da ba zamba. Akwai ƙalubale a wanga rayuwa, sai manazarta. A cikin rayuwa ake yin faɗa a sasanta. Wasu malamai ne, wasu bokaye, wasu babauta. Wasu aurensu sun ka lalata har suke gaba.
Amin, amin. Amin, amin.
Jiya na gode da Allah.
Ba komai, a'a, ba komai da Allah, ba komai wallahi.
Ai yi wa kai ne hajiya, babu komai.
Gaskiya ba komai hajiya, ki daina kuka.
Tashi, tashi abba, ba komai.
Yauwa, kai ma ka
tashi, tashi da Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya raya zuri'a.
Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki hajiya, ki ƙara godiya da
Mun gode.
Amin, amin. Ba komai, ba komai.
Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku.
Ba komai wallahi.
Halo?
Allah ya saka muku da alkhairi.
Salamu alaikum.
Wallahi.
Alhaji, ka ganni yanzu haka ina cikin garejin ma.
To, alhamdulillah. Yanzu an gama gyara mota gaba ɗaya?
Eh wallahi Alhaji, farar motar nan ba a samu an gyara ta ba, bata gyaru ba har yanzu. To amma dai ɗayar an gyara ta lafiya lau.
To abin da za a yi, ɗauko motar ka zo asibiti ka same ni.
Oh, kana asibiti yanzu?
Eh, to.
To gani nan, gani nan, gani nan.
Yanzu yanzu ɗauko ka zo ka same ni.
Gani nan.
To ba da.
Allah mun gode.
Wato Umma, ni ko isasshen bacci ma bana iya yi saboda kawai ji nake kamar mafarki nake, kamar ba da gaske ba ne mu ne muke cikin kwanciyar hankali. Wato dama har yanzu akwai sauran mutanen kirki a wannan sararin.
Abba, ni kaina nan da kake gani, wato ban taɓa tunanin cewa za mu sake jin daɗi a rayuwa ba. Amma ka duba ka gani yanzu babu abin da muka nema muka rasa, sai dai mu ce alhamdulillahi. Shi kuma wannan Alhaji, Allah Ubangiji da ya halicce mu shi kaɗai ya san irin sakayyar da zai masa. Amin. Amin, kuma Allah Ubangiji ya ba mu abin da za mu ba shi. Ka dai ganni ni gaba ɗaya na. Abba kenan, ka duba ka ga irin wannan kwalbar lemu.
Allah kenan.
Wallahi.
Wallahi baki san meye ba. Kwana biyun nan wallahi har na saba da su Abba. Kin ga ɗazu-ɗazu nan fa na kai musu abincin rana, amma wallahi har sauri nake na kai musu na dare.
Amma zan so in san Abban nan. Dan ban taɓa jin kin yi magana akan wani saurayi ba sai akan Abba.
Riƙe. Gaskiya Abba ya haɗu. Saboda ni tun da nake ban taɓa ganin namiji irinsa ba.
Gaskiya ne. Har soyayya ya ƙarfafa haka? To Allah ya sa a yi da mu.
Wa gaya miki soyayya nake da shi? Kaman ƙauri nake ji. Bara in je in duba abinci.
To shi ne, ki yi sauri.
Rayuwa, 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 rayuwa.
Yaya Abba, amma mama ta ci abinci kafin ta yi bacci ko?
Eh, ta ci bayan kin tafi. To jikinta ne dai tana ɗan jin mura, sai na je na siyo mata magani, kuma da ta sha gaskiya ta ɗan kwanta ta yi bacci sosai.
Ai dama maganin yana sa bacci, amma gwanda ta yi baccin ai.
Eh, gaskiya ta samu bacci. Yauwa, dama akwai wata magana nake so na yi da ke. Da Allah a ɗan rage kawo abincin nan, in aka kawo da safe zai isa a ci da rana, kai zai ma isa har dare. In kika kawo abinci sau ɗaya yayi wallahi, yana yawa abincin.
To yaya Abba, ka ce ban iya girki ba.
Aha ba, akwai wanda ya isa ya ce bai iya girki ba? Ke fa ana fa buɗe girkin ji ƙanshin sa ma kawai fa ya ishi mutum fa ya ƙoshi.
Allah ya taimake ki, ina zan ce baki iya girki ba.
Ba na son wani daɗin baki.
A wallahi ba daɗin baki bane.
Wallahi idan mama ta tashi sai na gaya mata.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya Mariya ne?
Lafiyan ta kalau.
Yau na ganki ke kaɗai ne kuma kun saba zuwa tare.
Yaya Abba kenan. Yaya Abba, ka san me?
Faɗa.
Dama akwai wata magana da nake so in gaya maka, in tambaye ka.
Okay, ina sauraron ki, tambayar menene?
Yaya Abba, ina ka tsaya a makaranta?
Ina cikin level computer science.
La, sai ma course ɗin mu ɗaya, yaya Abba. Amma ni ina 100 level.
Ayo, computer science is a very good course.
Yaya Abba, yanzu tunda aka sa min jininka kenan, yanzu mun zama ɗaya da ni da kai.
Eh mana, ai blood group ɗin mu iri ɗaya ne.
Yanzu kenan mun zama ɗaya?
Yes. We have the same blood group.
Yaya Abba, akwai wata magana da dama nake so in gaya maka, amma gaskiya sai gobe idan na kawo abinci.
Me yasa sai gobe?
Kawai sai na kawo abinci gobe, kaga yanzu rana ta yi.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Kin ga wancan wannan ɗin da ya taho ya yi abin.
Wallahi mutane ba sa da kirki. Kana musu abu ba sa gani. Ƙarshen ta masu za su ɗauke ka su kaɗa ka a kwata.
Eh, manta da mutanen nan. Kin san me yake faruwa?
A'a.
Jiya na kira Abba a waya. Na ce na canza murya, na ce masa ban da lafiya. Ya tsorata sosai fa. Na gaya miki. Bai kai minti 30 ba sai ya zo gida. Wai sai ya ce wa Umma wai ya zo dubiya. Umma ta ce wai bai lafiya, sai ya ji kunya ya ce wai ya zo gaishe ta ne kawai.
Eh, gaskiya baki kyauta mishi ba. Haka kawai ki tsoratar da bawan Allah.
Bari kawai, ni ma sai da na yi daga baya na zo na ji kunya, amma kuma kin san me? Kawai ina son ganin shi ne shi yasa ne haka, in ba haka ne ba ba zan samu daman ganin shi.
Kina da gaskiya ƙawata. Gayan yayi dan ni muryan shi kaɗai ke burge ni.
Kin san menene?
A'a.
Ni mu je ma yanzu na gan shi. Na ce masa ina son magana da shi. Amma kuma ban yi maganan da shi ba, ni na kasa gaya masa, shi kuma bai tambaye ni wace magana ba. Sannan kunya nake ji ma ni in gaya masa.
Ke ma ki daure ki riƙe abin da ke ranki, dan na san shi ma yana jin wani abu a ran shi. Ko meye zuwa nan gaba zai bayyana.
Shikenan, na gode sosai ƙawata da shawara.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa.
Na'am.
Wallahi nan ƙasar unguwar nan ta shekara 2 da
Ba ku da wuta. Shekara 2.5 ba ku da wuta.
Kuma mun dai iya ƙoƙarin mu da abin da ya kamata mu tafi ofishin NEPA mu je mu sanar da su cewa ga matsalar da suke faruwa, suka nuna mana cewa dole dai sai mun ɗan samu wani abu, saboda lokacin da aka ɗauki transformer akalla a sace wani abu a jikin ta wajen naira miliyan 1.5.
Turƙa shi.
Wallahi. Sai suka ce sai mu ɗan haɗa wani abu sannan mu kai musu. To iya ƙoƙarin mu naira 27,600 muka haɗa. Mun yi iyayen mu kuma ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, sha duk mun je gurin su, mun yi iyayen mu, abin ya ƙi ba. Shi ne muka ci da wuri kuma muka kawo kafaran mana.
To abin da za a yi, duk wanda ka san cewa an karɓi kuɗinsa a mayar masa da kuɗinsa. In Allah ya so ya da ni da na fita zan je su hukumar da suke da alhaki da wutar, za a ji duk mai yiwuwa a ga cewa an tabbatar da cewa wutar ku ta dawo. Ba ma maganar a siyo wani abu a gyara ba ne, sabuwa zan siya sa a sa. Wannan ba da ba komai ba komai.
Rayuwa, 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 rayuwa ta ba mu dama. Rayuwa.
Ki faɗa wa Mumi na zo gida ba ta nan, don na san halin mantuwarki.
Ok, ƙawata, babu matsala. Insha Allah zan gaya mata, sai mun yi waya.
To yayi, sai an jima.
Ai to sai an jima ko?
Eh, sai an jima.
Okay. Kin san ni mamaki kike ba. Kina son ki tsaya, tsayuwa ba ta damun ki gaba ɗaya.
Wallahi ni ma ina mamaki. Kawai idan ina tare da kai sai in ji bana gajiya da tsayuwa.
Shi ke nan, ina da shawara. Zan gaya wa Abba kawai a sama miki aikin soja tunda kina son tsayuwa.
Aikin soja kuma?
Eh mana. Tunda in kina tare da ni kina iya tsayuwa, abin da za a yi, zan je asibitin ƙashi sai su ɗauke ni aiki.
Eh wallahi, kaga daga nan gidan guragu suka ganka sai su dinga kewa. Yaushe za mu je yawo?
Gaskiya ni kin san ba saba yawo ne ba. Ban san wajaje da yawa ba. In gaskiya mu je gida kar Umma ta zo bata wannan ba. Amma gaskiya maganan sojan nan ya zama wajibi saboda yadda yake son tsayuwa.
Rayuwa, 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 rayuwa ta ba.
Hello? Na ga an kira ni da number nan almost five times. Eh, Arifa ce. Eh?